Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Shin ka biya, kin biya, ko kuma kun biya haƙƙin shuhada? Lallai biyan haƙƙin shuhada yana ƙara taɓarɓarewa a tsakanin 'yan uwa. Shin ko me yake janyo hakan? A iya bincikenmu mun gano cewa da dama waɗanda suke biyan haƙƙin shuhada ƙalilan ne, kuma ƙalilan ɗin nan iyaye ne ba matasa ba. Za ka samu a gida akwai 'ya'ya biyar ko sama da haka, amma abin kunya sai ka ga cewa dukkansu iyayensu ne suke biya musu haƙƙin shuhada. Kuma wannan yaran ba wai ƙananan yara ba ne, duka yara ne wanda sun girma suna da abin yi wanda za su iya biya ma kansu wannan haƙƙin shuhada. A matsayinka na saurayi sannan kuma a matsayinki na budurwa, ki sani cewa biyan haƙƙin shuhada wajibi ne wanda ya rataya a wuyanka ko kuma a wuyanki. Lallai ba sai mun jira cewa har sai iyayenmu sun biya mana haƙƙin shuhada ba. Ko da ma a ce iyayenmu za su biya mana haƙƙin shuhada, to ya zama na cewa kai ma kana biyan naka da kanka. Ta hanyar biyan haƙƙin shuhada ne ake samu ake wa iyalan shahidai hidima, ake biya musu kuɗin makaranta, ake ba su abin da za su ci, sannan ake musu sauran hidimomi na yau da kullum. Mu sani cewa biyan haƙƙin shuhada haƙƙi ne, idan kuma aka ce haƙƙi abu ne wanda ya zama wajibi. A matsayinka na saurayi kana da abin yi wanda kakan samu ₦500 ko 1000 ko fiye ma da haka a rana ɗaya. To me zai hana kullum ka cire ₦50? Idan ka cire ₦50 ka ajiye, idan ka cire ₦50 ka ajiye, to kafin ka sani sai ka ga ka tara haƙƙin shahadanka na shekara ɗaya. Wani ma zai iya tara na shekara 2 ko fiye da haka. Ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Idan muka lissafa za mu ga dududu ₦1,200 a shekara, wato duk wata mutum zai ba da ₦100. Sannan mu ɗau misali a matsayinki na budurwa, ko da a ce baki da sana'an yi, mutum yakan je makaranta kuma akan bashi kuɗin break. To ko da mutum zai cire ₦10 10 ne kullum ya ajiye, kai mu ɗau misali ma ₦5 5 mutum ya ajiye, to zaki ga a wata ɗaya kin samu kuɗin da zaki biya na haƙƙin shuhada. Har wala yau wani ƙalubale kuma shine wasu iyayen sukan ɗauka cewa ba lallai ba ne tilastawa yara biyan haƙƙin shuhada. To mu sani cewa tilastawa yara biyan haƙƙin shuhada shi yake sawa suke ƙumaji wurin ganin cewa suna biyan haƙƙin shuhada. Yana da kyau iyaye mu riƙa faɗa ma 'ya'yanmu mahimmancin biyan haƙƙin shuhada. Ta wannan hanyar ne yaranmu za su riƙa jin ƙumaji kuma za su riƙa biyan haƙƙin shuhada kamar yadda ya kamata. Muna kira ga ɗaukacin 'yan uwa cewa ka sani cewa sai ka taimaki na wani kafin Allah zai taimaki naka. Idan har baka biya haƙƙin shahada ba wanda za a taimaka wa iyalan shahidai, to wane ne kake tunanin idan ka yi shahada zai tallafa wa iyalanka? Mu sani cewa iyayensu sun ba da ransu ne domin tabbatar da addinin Allah. Ya kamata a ce muna iya bakin ƙoƙarinmu wurin ganin cewa mun taimaki iyalan shahada. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Sannan kuma muna fata za a yi rige-rige wurin sauke nauyin da ya rataya a wuyoyinmu. Hatta ku har kullum, Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV. Assalamu alaikum.